Tun farko ku ji lokacin da Allah zai aiki Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, sai ce masa faqula lahu qawlan layyina, ku ga mashi magana mai taushi. Ta gwada mana yadda ake magana da shugabanni, ba ɗaga murya ake musu ba, ba rena su aka yi ba, ba tunzura talakawa ake a kansu ba. Aka ko magana nan da ake ta yi ta inyamurai suna neman su ware da haka 'yan arewa mu shiga taitayinmu mu yi wane ne, ba daidai ba ne. Da irin wannan maganganu suna tunzura mutane. In kuma mutane suka tunzura cewa ƙasashen inyamurai an kashe Hausawa, an kashe Fulani, an ƙona motar ɗaukar shanu, an yi wacece, an yi wane ne, kai dole ka je zahin wannan abu. In ba a yi hankali ba a nan arewa sai wasu su ce to ai bari mu ma rama, ai akwai kantunan inyamurai, bari mu ma rama. In suka ɗauki matakin ramuwa, me zai faru a ƙasa? Sai rikici. Haka mu ba ɗabi'a mu bace wai mu zo mu gaya muku cewa ƙasashen inyamurai ‘yan Biyafara sun yi kaza ko sun yi kaza. Ba ɗabi'a Ahlus sunna bace, ba kuma tafarkin sunna ba ne, ba kuma daidai ba ne. Dan duk abin da zai zama tunzur al'umma ga shugabanci ba daidai ba ne. Ai Najeriya tana da shugabanci, akwai shugaban ƙasa, akwai 'yan majalisa, akwai sanatoci, akwai ministoci, akwai sarakuna. Kai malami mai wa'azi ba aikinka ba ne tunzura mutane game da abin da inyamurai suke ma musulmi a yankunansu. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Dan mu a wurinmu irin waɗannan matsaloli na cin fuskar musulunci da musulmi ba ita ce matsala ba. Mu musulmin mu ne matsalar. Dan da mun riƙe addinin daidai, Allah ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah bai taba ba kafiri dama kan musulmi ba. Duka ga kafiri na taka musulmi, yana wulaƙanta musulmi, yana kashe musulmi, musulmin ne ya ja. Kul huwa min indi anfusikum. Da aka yaki Uhud, aka ci musulmi da yaki, manzo Allah ce ka gaya musu ku kuka ja. Haka wallahi ba daidai ba ne. Wasu na ganin kamar hikima ce, kamar kishi ne, kamar rashin tsoro ne. Ko kusa. Saboda maganar tunzurawa, maganar tunzuri illa take yi. A kwana a tashi, yau wannan malami ya zo ya ce maka sarakunan inyamurai, gwamnonin inyamurai sun yi kaza, a kudu an yi ma musulmi kaza, a kudu an yi kaza, Fulani makiyaya an yi masu kaza, masu kai shanu an yi masu kaza, masu kaza an yi masu kaza. Za ka ‘yan arewa ku falka. Kamar da wata ƙungiya ta wasu ‘yan bidi'a a Kano, sunan ƙungiyar Waƙa Shata, ‘yan arewa mu tashi mu falka ko? Yawa mu tashi mu falka ‘yan arewa. Wai duk irin wa'annan abubuwan su ake da zuga ‘yan arewa a kansu, wai a tashi a falka ‘yan arewa. Kuma ƙungiya ana so kowa shiga cikinta, ‘yan ɗariƙa, ‘yan ikhwan, musulmi, Ahlus sunna, kowa ma ya zo ya shiga cikin ƙungiyar, wai kishin arewa. Ku da ba ku yi kishin addinin ku ba, ba ku yi kishin manzon Allah ba, ba ku yi kishin Qur'ani, ba ku yi kishin sunna ba, wace arewa za ku yi kishin ta? Magana arewa kudu, ka san wannan mummunan aƙida ce? Mu musulmi ina ruwanmu da arewa da kudu? Mu musulmi ina ruwanmu da ƙabilanci? Mu musulmi ina ruwanmu da bambancin yare? Ba mu da wannan mu a musulunci. Irin wannan ne annabi ya ji sahabbai suna, wasu sahabbai suna yi, ya lil ansar, ya lil muhajiri, kowa na kiran ɓangaren shi. Annabi ya ce da'uha fa innaha mumtina. Ku daina wannan magana, magana ce mai wari. Haka Hausa Fulani, duk magana ce mai wari. Ina ruwanmu da Hausa Fulani? Ina magana Inyamuranci, Yarbanci, Hausanci, duk ba ruwanmu da wannan. Mu abin da ke gabanmu shine musulunci. Da aka maimaita irin waɗannan kalmomi kudu, arewa, wallahi bai kamata ba. Kuma inda zai kai mu. An yi wannan ƙasashe daban-daban, bai kai ƙasashen ko'ina ba. A ƙasar Koriya Akwai Koriya ta kudu, akwai ta arewa. Me suka karu da shi? A ƙasar Yemen akwai ta kudu, akwai ta arewa. Me ya amfane su wannan? Nan baya baya Sudan akwai ta kudu, akwai ta arewa. Me amfane su? Haka magana kudu, arewa, Hausa, Fulani, ƙabilanci ne mai muni wanda ba zai amfane mu ba. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Musulunci shine gaba. Musulmi bai rabe ne, Ibo ne, Bahaushe ne, mu duka ɗaya ne a wurin mu. Wanda muke da bambanci da shi wanda aka kafiri. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd. Ya kuma su imani, kada ku riki Yahudawa da Kiristoci masoya, sashen su yana son sashe. Yahuda Yahuda ko suke so, Nasara da kuke ce ma Kiristoci su kansu kawai suke so. Da Allah, da haka Allah ce ba mu ba su. Da haka ba kafirin arewa ba, kafirin gidanmu in akwai shi, Allah tsare babu shi kuma. Kafirin gidanmu ma ba mu san shi, ba mu ƙaunar shi in ma akwai shi. To duk abin da zai zama tunzurawa ya haif don wani wata kalmar na sha faɗi ba ɗaya ba biyu ba, na ce wasu kalmomi na tunzura mutane da mutane da masu wa'azi suke yi, wallahi tasirin su bai bayyana sai mai wa'azin ma ya mutu, sai ya mutu. Abin yana nan ya dasa wata guba cikin zukatan mutane bai sani ba, kuma mutane ba su sani ba. Ko ana ta bane kuna ta kabbara, kuna hauka, kuna kuwa, kuna dokar wai an yi abin burgewa, an yi abin a zo a gani. Wallahi ba burgewa ba ce. Kuma abin bakin ciki, ƴan uwan mu Ahlus sunna sun ɗauki wannan tafarki na ƴan ikhwan. Malami bai wa'azi 1 2 3 sai ya taɓa gwamnati. Malami bai wa'azi 1 2 3 sai ya tunzura mutane kan gwamnati. Ana ganin kamar alkhairi ne. Wallahi ba alkhairi ba ne. Ba ruwanmu da abin da ake kudu, ba ruwanmu da abin da ake gabacin ƙasar nan, yankin Inyamurai ko yankin Yarbawa, da abin da ake a nan yankin arewa, ba ruwanmu da wannan. Mu dai makarantar da addini, hanyar da manzon Allah ya bi ta koyarwa duk da tsawonta, in mun bi ta wallahi ita ce tsira, ita ce tsira. Shi da annabi ya karantar da mutane aqida, ya inganta ibadarsu, da wannan Allah ya ba su ƙarfin da suka tabbatar da wannan addini, suka kore duk wani addini wanda ba shi ba. Amma ga ya mani ‘yan arewa sun falka, sun gano ana so a raba ƙasa, amma ba su falka cikin addini ba, ba su falka cikin sunna ba. Wata falkawa ta kishin arewa za ta amfane su? Ba da ba za ta amfane su. Sannan magana shugaban ƙasa ya ba da manyan mukamai wuri kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, shi kuma wancan gefe tun zura su arna ne kafirai. Cito kasan ma ashe kabilanci ake a cikinta, an ba wani mukami kaza, an ba ka faɗi wannan magana, ka tusa cikin zukata, sai ta zama kamar shuka da aka yi. Ka zo ka shuka shuka kwanaki ana nan ana sai kawai ta bullo. To haka zuga tasirin take cikin mutane, shuka ce ake yi cikin zukata, a kwana a tashi sai ga abin ya bullo wata rana, sai ga an samu 'yan ta'adda da 'yan Boko Haram rana guda suka ɗauki makami? Ɗan ba rana guda suka ɗauki makami ba. Sannan 'yan ikhwan aka ba su zuga mutane kan gwamnati aka ta zanga-zanga, aka ta ƙone-ƙone ba, sai ta hanyar maganar cewa azzalumai, wannan gwamnati ɗagutu. Tun mutane ba san mai a ɗagutu ba, kuma har yau su 'yan ikhwan ɗin ba san mai a ɗagutu ba. Wallahi tallahi ba sani ba. Yadda mu Ahlus suna maka san meye ma'anar ɗagutu a karatun kitabut tauhid, su har yau wasu ma'anar ɗagutu ba. Da su ma'anar ɗagutu ta taƙaitu akan gwamnati, gwamnati kawai ɗagutu. Yanzu 'yan ɗariƙu da ke bautar shehunai, su shehunai a wurinsu ba ɗagute ba ne. 'Yan shi'a da suke bautar limamai, a wajen 'yan ikhwan limamansu ba ɗagute ba ne, su 'yan shi'a kuma ba ɗagute ba ne. Su ɗagutu kawai gwamnati. Duk gwamnatin da ba ta shari'a da abin da Allah ya saukar, shi ke na wannan gwamnati ɗagutu ce, shugaban ɗagutu ne. Kaga har yanzu su mai ɗagutu ba. Kaga sannu a hankali, sannu a hankali ana tusa ma yara wannan mummunar aƙida ta ɗagutu, har muka fara ganin ana ɗauko tuta Amerika ana yawo da ita, a je a taru sai a je a kunna mata wuta. Wanda kunna ma tuta Amerika wuta a Najeriya, A kwana a tashi tuta ta Najeriya zai ɗauko ita ma sa mata wuta. Wanda ya sanya makyallan tuta wuta, nan gaba mutum zai sama wuta. Don ga alamomi sun fara nunawa. Sai a je a ƙone motocin gwamnati, a ƙone kotu, a ƙone caji office, police station. A hankali sai a fara kai hari. Ci duk aka ga wani farar kwata, wani batu ne na Ingila ya shigo Najeriya, sai a ce za a ɗauki mataki. Ƙarshe sai zama 'yan ƙasar za dinga ɗaukar mataki kuma a kansu. Me yasa ƙasar nan kake ganin shugabanni suna ɓoyo? Shugaban zai wuce wuce cikin mota mai baƙin labule kama wani ya gan shi. Inda akan aƙida mu ta sunna ake karantar da mutane game da shugabanci, wallahi za ga shugaban nan zaune.
Tabbas malam, gaskiya ne.
Wallahi tallahi da yadda muke karantar da yin da'a da biyayya ga shugabanni, a ce duk malamai haka suke, na rantse da Allah sai kaga gwamnan nan zaune.
Wallahi gaskiya ne malam.
Yazo sauraron wa'azi ya kare, ya buga mashin ma ya hau ko keke ya koma gamin house.
A gwada mana malam.
Wallahi bai da wata damuwa. Kama kun zuga mutane kansu, kun ce azzalumai ne, kun ce macuta ne, kun ce sun talautar da ƙasa, kun ce kaza, kun ce kaza. Na zai hito, yana hitowa wani shi haya he he he, shi ke da sai ga rigima. Kisa sai an aiko security, sai aiko protocol, sun zo sun duba ya wurin, komai lafiya yaya. Sannan in ko za a koyar da mutane koyarwar addini wajen mutunta shugabanci da shugabanni, wallahi sai ga wata ranar shugaba ya zo ce ku daidaita sahu, ku daidaita kai, ku hada kafa, hada kafa ka. Allahu akbar. Wallahi malam, kuma kun zuga talakawa, kun nuna zalunci ake yi, kun nuna ma tashin farashi ma daga shugabanni ne, kun nuna matsalar wutar lantarki daga shugabanni ne, tituna kun ce shugabanni ne, komai kun dora ma shugabanni. Dan dai tsabar zalunci ku kun rufe laifukan naku. Mutum nawa an macuci cikin 'yan kasuwa wanda ya zama sandiyar tashin farashi?
Wallahi ya da yawa malam.
'Yan kasuwa nawa suka rufe, suka ɓoye kaya?
Saka alkhairi.
Sannan hasada da kuke ma junanku 'yan kasuwa, duk wanda shiga harkar kasuwanci sabo sai an ta mai hasada, kai ya gano sirrin kada ya samu arziki. In ya je ya so kaya daga Lagos ko daga waje, in ya shigo ku bashi da kayan.
Ƙwarai.
To wannan haɓaka kasuwanci yake yi ko karya kasuwanci yake yi? Wannan soyayya ce da ƙauna ko gaba ce da mugunta? Ga laifuka nan kuna ta yi na fasadi, na ɓarna. So ne kuka ga ayyukan asha ana yi ko ki magana. To addinin musulunci bisa ga fahimtar ahlus sunna yana mutunta shugabanci da shugabanni. Da wannan kawai al'umma za ta samu zaman lafiya, ta samu ɗaukaka, ta samu daraja. Amma matuƙa ya zama shugabanni ba su da kima a idon mutane, ba da girma ko daraja za ta samu. Da aka malam ya ce musulunci ya yi wannan bayani, Allah ya yi wannan bayani daki-daki, dalla-dalla, don mu gane mahimmancin shugabanci shar'an wa qadaran, ta fuskar shari'a da ta fuskar kaddara. Ta fuskar shari'a dai ga nasosa nan, Allah ya ce ai ma shugabanni biyayya, manzo Allah ya ce ai ma shugabanni biyayya a cikin yi wa Allah biyayya, ka ai musu biyayya wajen saba ma Allah. Duk bayanin nan ya zo daki-daki, dalla-dalla. Wa qadaran, ta fuskar kaddara kuma gashi nan Allah ya hukunta a zauna ƙarƙashin shugabanci, a yi rayuwa ƙarƙashin shugabanci. Na gaya maku har a cikin tsuntsaye akwai shugabanci, har a cikin ƙwari akwai shugabanci. Haka Allah ya kaddara. Cikin mutane akwai shugabanci, cikin aljannu akwai shugabanci. Abu zai gwada maka shugabanci cikin aljannu. Falamma hadaruhu qalu ansitu. Kada ka ji wannan kasa maganar shugabanni ce. Aljannu na halarto wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce ma ƴan uwansu ku yi shiru, ku yi shiru, ku yi shiru. Aka yi shiru, aka ji abinda manzon Allah ya faɗa. To cikin mutane akwai shugabanci, cikin aljannu akwai shugabanci, cikin dabbobi akwai shugabanci, cikin tsuntsaye akwai shugabanci, cikin ƙwari akwai shugabanci. To shine malai ke nufi da kadaran, ta fuskar kaddara Allah ya kaddara a samu shugabanci a cikin al'umma. To bayan wannan bayani ta wayannan fuskoki, ta fuskar shari'a, ta fuskar kaddara, thumma sara hadha al-asl La yu'rafu inda akthari man yadda al-ilm. Sai ga wannan tushe ba a san shi ba ta wajen waɗanda suke da'awar ilimi. Ku duba, dole muke ɗauka malamai a yau su ne kuma suke zuga mutane kan gwamnati, wanda ba daidai ba ne. Sai ka zo ka zauna da malami kan tattauna sa ne gano kuskure ne. Wallahi ba daidai ba ne. Daga abin da kuka ji a nan da wanda kuka ji a Rabi'a na maganar shugabanci da maganar abin da ke faruwa a Najeriya da maganar 'yan Najeriya su falka, wallahi ba daidai ba ne. Zuga al'umma ne. Don duk wanda ya ji an taɓa nashi ba kan haƙƙi ba, an walakantar da nashi ba kan haƙƙi ba, shi kuma abin da zai fara yi hararar wanda ya taɓa mashi ɗan uwa, sai dinga harara tai. Da cewa misali yanzu a Najeriya a arewa ga inyamurai suna da shaguna suna zaune lafiya, amma a Imo, a Anambra, a ina ne musulmi wasu da shago? Saboda Allah me yake suka nuna mutane? Me yake suka nuna mutane? Ko ba komi kasa gaba da kiyayya da hasada da jiyewa ga 'yan arewa. Cewa waɗannan masu manyan kasuwancin nan, masu manyan shagunan nan a cikin garuruwanku, can garuruwan nasu babu. To in babu, me muka ragu da shi? Me muka ragu da shi? Allah ya sa kudancin Najeriya, gabacin Najeriya a waye gari misali ba musulmi, an hana musulmi zama, duk sun dawo arewa, me muka ragu da shi? Muna da wurin zama, muna da wurin kiwo, muna wajen noma, muna da wurin kasuwanci. Wannan ba haƙƙinmu ba ne na mu zuga mutane cewa suna da shaguna a nan, suna da kaza a nan, hankalin su kwanci a nan, sun mulki gidaje, suna da motoci, amma a can ba a baka shago haya, baka buɗe rumfa a cikin kasuwa. Duk ɗan ikhwan tun da suke faɗin wannan, in ba ku manta ba, duk wannan ikhwan yana wa'azi suna faɗin wannan. Sai na romu da wannan. Mu duniyar nan ba ce gaban mu ba, ba ce gaban mu ba. Duk da ba wannan ba yana nufin wai mu fita maganar duniya ba, kan mu neme ta, kan mu tara ta, kada mu yi tattalinta, ko kada mu ji daɗinta. Wannan bai nuna haka. Ni aba ima sahaba annabi a Makka ba? Kun taɓa ji annabi ya zuga sahabbai sai yanzu mun yi ƙarfi mu je mu kecere ni? To duk irin waɗannan dole ne a gaya muku. Sannan duk maganar da aka yi a fili a cikin jama'a wadda ba daidai ba, in kuma za a gyara ta a fili a cikin jama'a za a gyara ta. Ko ka ji haushi, ko ka ji haushi, ko ka ɗauki cewa an rena malamai, ko ka ɗauki an jihaltar da su, ko an ɗauki ba su iya ba, duk abin da ma za ka fasara can ta rage wajenka.
Ka sauke nauyin da
Amma dai Allah, manzo Allah ya ce addinin nasiha. Qulna liman? Qala lillah. Sannan ku matasan nan da ku ake barazanar, ku ake zugawa, ku ake nuna ma. Ba shi aka yi shiru an baku cikin duhu, an yi mummunar shuka a cikin zukatanku wanda ƙarshe za ta zo taimako illa. To kada ku saurari duk wani mai cewa kudancin Najeriya an yi kaza, ko gabacin Najeriya inyamurai sun yi kaza, ko Yarbawa OPC sun yi kaza, ko wacece sun yi kaza, ko kudu arewa, ko Hausa Fulani. Duk wannan kalmomin miyagun kalmomi ne.